Mara magana.
Ƙwarai kuwa.
Suna nan gumaka. Ya nisace su an yi abu duha saboda kada ya bauta musu. Wa anabu, suka koma ilallahi, wajen Allah. Ka san ba garin da za mu je mu ce Allah yau ga mu mun zo a gidanka, dole ka dawo kan Qur'ani.
Lalle ba. Ƙwarai kuwa.
Lahumul bushra, wannan suna tare da farin ciki. Sai ce fa bashir ibadi, ka yi wa bayina albishir. Allah baya yaudara, in ya ce zai yi sai ya yi, in ya ce ba zai ba kuma wallahi ba zai ba.
Tabbas.
Sai ce allazina, akwai kuma waɗanda yastami'una alƙaula, suna sauraron maganganu, fayattabi'una ahsanahu. To da Allah, wannan alƙaula akwai maganar da aka fitar a cikin wannan aya?
Babu inda magana ce.
Inda magana ce. Shi yasa da ka rubuta littafi, in za mu iya karanta sai mu ɗauka mu duba, sai mu ga ina magana annabin take, ina ta Allah, ina ta shaiɗan. Shi ne labarin da ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Ka saurara ka gani, Allah ne faɗi wannan, eh, annabi ne faɗi wannan, ka riƙe ta. Amma da ka ga aya ta ce fari, a littafin an ce baki ne, to wannan rubutun shaiɗan ne. La tattabi'u khutuwati shaiɗan. Kana da aya da Allah ya ce ka tsallake. Ko surutu ake a titi, allazina yastami'una alqaula, akwai wanda suke sauraron magana, fayattabi'una ahsanahu, sai su zo su bi magana da tafi kyau.
Ƙwarai.
Yanzu da Allah ko jami'in tsaro baya irin wannan? Da an ce ana tada hankali a unguwan nan, sai ya shiga burtu ya shigo, sai ya tsaya cikin jama'a ana labari.
Ya riƙa jin me ake.
Ana ɗan jimmai ne ya fara marin sai yana marin sa ko mati ya karya shi dogo, kuma sai ya murɗe mai hannu. Kaga sai ya fara rabowa ya jiya aka yi ne, a'a to me yayi ne tukunna? Kaga ya saurari magana kuma zai je fa yattabi'una me ahsanahu. To balle addini, ai ka saurari mutum idan ya ce ƙur'ani na kaiwa wuta, ka ce to dan Allah ja min aya. Idan karatun ƙur'ani shi ke nuna ban ƙauna annabi, dan Allah ja min aya guda ɗaya. Mu yanzu da rabin aya ma muka samu duk da mun huta. Rabi kai kwata, a ce wannan kwata aya ta nuna wanda ya bi ƙur'ani bai san annabi, da tuni mun bari. To amma wallahi ko harafi biyu ba za ka samu ba, harafi ko ɗaya ba ma mai ƙauna annabi sai me? Sai na tare da alƙur'ani.
Tabbas.
Sai ce ulaika allazina hadahumullah, masu wannan sauraron su ne wanda Allah zai shirya. Kun ga karatun na aya nan jama'a, akwai yamutsin da idan duk kana sauraron shi baka sauraron Qur'ani, a banza zaka mutu. Shi ita wannan aya tana magana dama a waye kake cikin Qur'ani, ba dutse ba ne. Ka san Qur'ani, yanzu ka taba jin muna wa'azin Qur'ani mu ce kakka je ka saurari wani? A'a, to ƴan uwanka fa
Kul ka je
har mitin ake kira ana to wallahi ku kiyaye su, wallahi ku kiyaye su.
Ƙwarai.
A'a, da Allah in mun tashi daga karatun nan, duk inda kaga ana karatu ko Bible ne, ka je ka zauna gurin. Mu ko mi akasi, kai in an ce ka a saurare ka, kai kana tashi a nan ko Bible ne je ka saurara. In ka ga duka ya mutsi ne, ka aje musu kayansu. Idan an zo inda Bible ya ce, ka san akwai wani hadisi yana nan cikin wani littafi, sai musharaka da Bible. Musharakar da ya da Bible shine aka ce idan mutum ya zo ya leƙa maka gida, to ka tsiyaye masa ruwan ido, ka samu matsayi fataka mai kyau ka tsokale shi.
Kawai.
To yana nan kuma cikin hadisi aka ce wani sahabi ya zo ce shi wani yana da wani zai samu ya leƙa mai mata sai ya tsiyaye mai ruwan idon. Sai annabi ya ce a to kuna mamakin kishinsa, ni in ni ne ma na fi shi kishi. To mai annabin zai yi kenan?
Shi ma sai ya kila shi kai.
Shi ma abin da zai yi kenan.
Ko ya kashe
To hadisin da nake cewa zan karanta a ƙarƙashin ula'ika hum ulul albab, waɗannan su ne masu cikakken hankali. Kun ga an yi magana bene ga 'yan wuta, akwai gurin ma da aka yi bene ga 'yan aljanna.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Lahum gurafun mabaniya
Mm.
min fawqihim gurafun, bene kan bene. To kun sa abin da aka ce? An ce ƙala rasulullahi, manzan Allah ya ce idan kun yi aure, la taskunu hunnal ghurafa, kar ku yadda ku aje matanku akan bene. Ni karatun nan dole ne a riƙa fito da shi domin a tantance masoya annabin da maƙiya annabin. Shi za ga mun goma alhamdulillah duk ba mu da benaye sai fulan. Allah sa an fahimci hadisin. Allah ya taimake mu. Dala ku kalli wannan zancen banza.
Ƙala Rasulullah, manzan Allah ne zai zo ce kada ku zaunar da matanku akan bene. Sai ce wala tu'allimuhunna alkitabata, kuma kada ku yadda ku koya wa matanku rubutu, kan matarka ta iya rubutu. Bare kuwa. Shi da ma Aisha dama irin ta yi aura, ga ta nan bata iya baki ba balle fari. Yana tare da annabi, muna tare da Qur'ani. Sai aka ce to ya ziya za a yi? Sai annabi ya ce wa allimuhunnal migzala, ku yi ƙoƙari ku koya musu kaɗin zare kawai. Yana nan a shafi 119, kaga ba sai 19 falaji.
Dole ne 19. Labarin
Ya zo a shafin da ya dace da shi wannan labari sai 19. To yanzu dan Allah kai a hankali irin naka ka zo ka ce mutum bai da annabi ba kuma kana hawa bene. Wani ba karatun ka ji shi ba sai kai ta mamaki, to wai shi wannan kafircin wai ya yake ne tukunna? Ya yake? Da an murɗa an murɗo an murɗa sai ka ji ana to ai a duba shi da annabin. Annabi magana da ne kake wannan sakarcin ai. Wai duba ya inganta ko bai inganta ba. Wai da Allah malaman da suka rubuta na ba sun fi mu hankali ko ba su fi mu ba? Haka ba aka ce sun fi mu hankali.
Manyan mutane.
To yanzu kai da baka da hankali kai za ka yi musu gyaran? In dai har annabin ya faɗa su sun kai hankalin da za su yi wa annabi gyaran? Ai magana ce ta iko a'a kawai. Ai da ne aka yi wannan. Ya inganta, yo ingantattu nawa ne yanzu ka kasa aiki da su? Kullum sai ka cika cikin ka ka koshi kana yawo kamar ɗan alade. Annabi kuma an ce bai taɓa koshi ba a duniya. Kuma ingantacce ne. Ka duba Qur'ani ka san me addini a Qur'ani kawai. Amanar rubutun babu ɗa a duniya da mace ta sunkuya ta haifa wanda zai iya aiki da shi bai karyata shi ba. Babu shi kawai, ba a yi shi ba ko ba za a yi ba.
Gaskiyar lamari.
Wallahi babu shi. Tunda yanzu in za a aiki da wani hadisin nan ba wanda zai zo da riga gurin nan ko takalmi. Yana nan a cikin Riyadu Salina. To yanzu da dan Allah da za mu gwada, tunda dai an ce ba a yadda ba, dala rana ita ku gwada, ni dama a gida nake, in na ga kun zo a haka ni ma fito a haka. Yo ai dan dai mu kuɓuta dai, muna son hadisin nan dai mu kuɓuta dai. Da Allah Malam Yusuf, ka san shi abin da annabi aka ce nawa gari, kaga ba yawo da takalmi ko bai yawo da riga kuma bai yawo da hula. Dan Allah ku kaunaci annabi rana ita duk ku zo a haka. To ban da sakarci ma kai ka san ma me hadisin ma tukunna.
Allah in aka bi ka'idar mustalahu ma gaba ɗaya hadisin dai.
Ma naziru a yo kaida matsalahu kuma ai ba a je mu matsalahu ma. Wani hadisin ma da ya zo gaba ɗaya sai da aka gama tattara hadisan duka sai ce iza sami'tumul hadisa, iza sami'tum hadisan, idan kuka ji kowane irin hadisi ku riƙe shi. Ka lura da matsalau, shi matsalau ya tace banda ra'ifi, banda munkar, banda murtabun, banda mudallal, banda shazi, banda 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 banda. Shi wannan da ya zo sai ce to duk hadisin da kuka ji ku riƙe kawai. Ya ma rusa ka'ida kawai. Dama matsalau annabi ne ba nau ba ne, sahabi ne ba jikan sahabi ba ne ma, yan tara aradi da kane suka zo suka yi shi.
Su Albani
Hadisin fa cewa ya man sami a hadisan walam ya amal bihi fa innahu halikun. Duk hadisan, duk wanda ya ji wani hadisi kowane iri ne idan bai aiki da shi ba ya zama hallakakke dan wuta. Hadisan ya ce. To kaga ka zo ka nemi magana matsala sai dai ma saurare ka, ina ganin cewa dai kawai alhamdulillah dai baka san ma inda aka dosa ba tukunna.
A wurin aiki.
Da sauran aiki. To kan wani ya gina bene ko ya yi kuɗi ko ban mu mu gina mu da muka ce Qur'ani. Shine ƙarshen karatu.
Lallai.
Sai Allah ya ce
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
na'am. Yanzu wannan bai isa mai hankali ma ya fahimci wani abu kimiyya technology na zamani na Qur'ani ba. Yanzu wani in ka ce mai Qur'ani shi ya magana ai bene fa.
Wallahi
Bai sani ba. Ya tayi daga kamun kwaɗi sai kamun kwaɗi, me zai sani? Jama'a. To yanzu ka duba ga magana bene Qur'ani ne yake maka, hadisi kuma ya ce kar ku yadda ku zaunar da iyalin ku kan bene. Kaji ko lahira ma cikan ni'ima ne bene.
In ka gaban yin shi ba laja duniya ce ta tutsu kawai. Kaji Allah ya ce afaman haƙƙa alaihi kalimatul azabi, wanda kalmar azaba ta cancanta a kansa, kai annabi a fa'anta tunkizu man finari, kai za ka je ka tsamo wadda ni na ce a aje min shi a wuta. Yanzu ba aje mutum ake yi a firsin ba ne? Kawai an je sai aka zo aka bar labari ga ma'aikatan an aje a firsin, ban tambayi mai aka ban zan je ce da ganduroba dan kaza kaza ka fito min da ma'aisha. Anya wai idan annabi ya duba ya ga duba ya ga an yayi mutanensa duk an zuba a wuta, ya duba ya ga shi fa za a yi masa sagege duwa, sai ya je wajen Adamu ya ce kaga Adamu, rufa kan asiri, kai ne dai ubanmu gaba ɗaya. Yanzu abin da za a yi, ka yi ƙoƙari ka fidda rabi in fidda rabi. Sai Adamu ya ce a'a Muhammadu, a'a Muhammadu, Allah fa ba a yi mai haka. Yana na a cikin littafin. Ya ce Allah fa ba a yi mai haka. Sai ya ce kaga kuwa Adamu, idan ba kai haka ba fa kunya za ta shafe mu fa, ƴaƴanka fa su ne a wutar nan, kunya fa za ta shafe mu. Sai Adamu ya ce a'a ni ba zan iya ba, in kaga za ka wajen Allah je ka. Sai annabi ya je ya faɗi gaban kujerar Allah kamar yadda suka faɗa. Allah ce Muhammadu ya aka yi ne? Wato idan ka kalli harkar ceton nan fa, shi fa kawai annabi ta 'yan iska yake yi. A ba ruwan da mutanen kirki, kai ka ji wannan. Ya ce Allah mutane na fa ka gansu can. Sai ya ce to a je a duba zuciyar wanda aka samu imani ko daidai da ƙwayar zarra ne, a je a fito da shi. Ni ko na san za a bar wutan nan ba kowa. Duk rashin kirkin mara kirki da ta'addancin ɗan ta'adda, ƙwayar zarra wani za a iya samun sa.
An same ta aikin.
Dan wallahi sai ya ga wani da zuciyarsa ta kare kila ko naira 20 ya ba sadaka. To amma ku masu Qur'ani da an sa ku a wuta wallahi ba a fito da ku. Sai ake ma wake ta waɗannan. Kuma babban abin tausayin, kamar yadda su Ma'aisha suke yaɗa wa duniya, mahaifiyar annabin kuma Allah wai annabi ya ce to Allah mahaifiyata fan an je lahira ka san yan wuta ce, sai Allah ce kaka kare mu magana ta ba za ka cece ta ba. Wannan kuma haka yake a Ahlus sunna. Wai ya yadda ya tura mahaifiyar manzan Allah wuta, shi ko mahaifiyarsa wallahi ba zai tura ta wuta ba. A ba zai tura ta wuta ba. Shi yasa wannan karatun ba sunan shi karatu ba, sunan shi hayaniya. Idan har annabi zai ceto kuma ya ban mahaifiyarsa, ƙarya ne ma fa, ba wutan ma za ta shiga ba fa. Amma ahli suna sun tura ta wutan, mahaifiyar annabi na cikin wuta, tashi kuma tana aljanna tsindin. Kuma ma abin bala'in kuma wai annabi ya tambayi Allah mahaifiyata, Allah ya ce kawai ka ƙyale ta, wannan a ciki za ta dawoma. Dan Allah dan annabi kana da hankali? Kuma ba a samu laifin da ta yi ba ba. Har yanzu babu ɗan da ya isa in gemun sana jan ƙasa da zai ce mahaifiya annabi ga laifin da ta yi, Allah ya ce ba zai cece ta ba. Wallahi bai isa ba. Wannan ai ba karatu ba ne, wannan ai rashin mutunci ne ai. Sai shi yasa Allah ya ce afa anta tunqizu man finnar. Ka san ba tambaya ce, kamar tambayar da Allah ya awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Sai Allah ya baka yanzu ku Qur'ani ne bai ishe ku ba? To sai Allah yana jiran amsarka. Yace lakin allazina taqaw rabbahum, amma waɗanda suke jin tsoron mahaliccin su, lahum gurafum, suna da benaye wasu iri, min fawqiha gurafun, sama da benayen ma akwai wasu irin kuma. Ka kalla aya abin da ta faɗa munakkar ta kawo wasu benaye wasu iri. To kuma ga hadisi ya ce kakku yadda ku zauna da iyalinku akan bene. Mabaniya an gina su, tajarimin tatiyal anharu, ƙasan ku yanzu da Allah an kai bene da hayaniyar ƙazantarka da hayaniyar komai tayo ƙasa kana sama, da Allah kudaje za su dame ka irin banɗakin dogo zai je gurin ma. Tajarimin tatiyal anhar, ka ji ƙarƙashin ka san Allah yana gaya maka ƙoramin nan da suke gudana na zuma, ruwa, nono, giya irin ta lahira a ƙasan benanka suke tafiya. Ba magana ka ce sai ka je wani guri ko masu nonon nan na kofan bai sun dafa ka ce ya ko ka sha ya bata ma ciki, Allah ce a gidan yake. Wa'adallahi, kuma alƙawari ne na Allah, garanti Allah zai tabbatar da shi. Allah kuma la yukhlifu Allahu al-mi'ada, Allah bai saba alƙawari. Ba yadda za yi Allah ya saukar da alƙur'ani, mutane su kama ƙur'anin A je lahira Allah ya ce duk ku zo in zuba kota. Wallahi wannan labarin kai ma kana yi sani, amma ka san ƙarya ne.
Lalle.
Kai ma yi kawai kake yi saboda dai tsagiranci irin naka. Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض.
Na'am.
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما.
Na'am.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Za mu kwana kan aya ta 21 insha Allah a cikin suratul Zumar.
Na'am.
Kamar abin da na gabatar da farko, muna jaddada ta'aziyyar mu ga mahaifin mai girma kwamishinan 'yan sanda na Kano da mahaifinsa ya rasu a satin nan, tare da mutuntawa da yake wa wannan littafin. Akwai wanda ya ƙoƙari ma ana zama makokin ya kira lamba ta ya haɗa mu koda a waya mai gaisuwa, kuma aka samu matsala ta network. To muna fata shi ma mahaifin nasa da ya riga mu, da mu da muka rage baya, da dukkanin wanda yake musulmi ne, to Allah ya sa mu je, Allah ya ce ya Ƙur'ani, mu ce ga Ƙur'ani Allah. Wannan shine abin da muke fata, tare da jaddada karatu wanda za a yi, wanda daga shi kuma sai Allah ya kai mu bayan azumi, wanda za a yi a Bici ranar Litinin ɗin nan, za a je a taba a dawo insha Allah, wanda za a yi a Bici shi kuma ranar Litinin mai zuwa in Allah ya yarda. Da jaddada godiya da bangajiya ga waɗanda muka je buɗe masallaci tare da zuwa na ƙaramar kuma Bagwai na garin Gwankin Gogori. Muna fata Allah ya huta gajiya, Allah kuma ya ba da ladan zumunci. To wannan su ne sanarwar da aka yi da farko game da wanda bai ji ba. Insha Allah kamar dab da magariba karatun Bici tun da kusa ne za a je a taba a dawo. Allah ya ce alam tara, kai har yanzu baka da masaniya annallah anzala minas sama'i ma'an, ba ga Allah ne ke saukar da ruwa daga sama ba, ba malaminka ba, ba uwarka ba, ba ubanka ba.
Lalle.
Kai ba ka san wannan. Fasalakahu yanabi'a, a bashi dama Allah ya shigar da shi cikin yanabi'a, tafkuna, kwarirrika. Allah ya aje kayansa fil arabi. Ina ga rana ita muka hau shi ko inda Allah ya aje shi din, daga mu har motar ma muka hau, saboda Allah ya aje rana ita ne ko wancan satin ne na sama, saboda Allah ya aje kayansa.
Lalle. Can sati. Can sati.
Allah ba zai faɗa ba kuma ka kasa ganin abun.
Lalle.
Wallahi ba Allah ba ne.
Idan baka je inda yake ba.
To kai so nawa ka faɗa a Azara ba karatun da ne na Azara na rana to ba na faɗi wani hadisi aka ce kana karanta kul huwallahu so ɗaya za a baka matsayi na sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, kuma ba kai ba talauci har abada. Dogo ya ja kul huwallahu so 100 ina jin a rayuwarsa. Ko da yake akwai ya katimuna ma atahumullahu, ban sani ba ko shi ne. Wai yanzu ku ba ku jin kunyan ma kuna annabi ne ya ce kana karanta kul huwallahu ba kai ba talauci. To ni ban iya karanta ta ba ne wallahi, na yi na yi amma abun har yanzu ban iya karatun ba ne.
Ina jin ba daidai kake ba.
Ka san da ya karanta aje ba karatu ma bai iya ba, ba su da malami. Dan Allah ustazu zan zo koya muku kul huwallahu nan, ni babban matsala ta kenan a duniya. Kul huwallahu kafa ɗaya in ji hadisi ya ce wallahi ka bar talauci. Allah na tuba dai hadisin dai kada rantsuwan faɗa wani layi. Dole wa mutum yadda ƙarya ce. Kai inda haka ne mun san kul huwallahu ma wallahi ɓoye ta za su yi. Wallahi ɓoye ta za su yi. Cap! Mutum ma na ɓoye maganin basir balle a ce kul.
Karatunta dai yana
Ai kawun mu zo duniya sun ɓoye kul huwallahu. Sai dai abin da Allah ya kuma.
sai ɗan wani da wani.
Yona
Ga gashin aka fara.
ya zama wani abu. Allah ka wato malaman wani lokaci wallahi in dai kana son kai dariya wallahi ka buɗo karatun nan ka dinga yi. Aka je a gaban hadisin kuma karkashi aka ce to idan kuna cin abinci akan tebur, idan loma ɗaya ta faɗa ƙasa kai sauri ka cinye ta, kun yi handu over daga talauci daga ran. Summa yukhrij bihi zar'an, da wannan ruwan da Allah yake saukarwa kaga ya fitar maka da tsiro duk duniya. Idan Allah ya zubar da ruwa babu al'ummar da suka isa su fito da tsiro sai Allah ya fito da shi. Abin da za ka yi kawai ka binne shi cikin ƙasa ka ba mai iko kawai ikonsa, wala baka isa ba. Mukutalifan alwanuhu, gashi nan wanda ya caccanza a kalarsa, wani furen ja ne, wani bulu, wani yalo, wani baki, haka za ka gani aikin Allah ne. Sun mai heju kaga yana baka sha'awa. Kamar wata ran da muka je Jos, wata bishiya mai ban sha'awa, na ce wannan da ana ɗauka a kai da na je ƙofar gidana na dasa ko da ba kuɗin.
Fatarahu musfaran, ana nan kuma shukar da kuka yi sai ku ganta ta zama jan ganye. Kalli dawa ka gani, kalli gero ka gani. Idan ka ce ruwan ne, ana cikin ruwan geron kuma zai bushe.
Ya nuna shi.
Wannan ba karatu ake ma ba, sai dai ka je ka buɗe baki ka sari girbin ka zo menene, ka sari gero ka sara Qur'ani rashin mutunci, ga aya kana gani. Idan lema ce geron ya dinga yi mana sai ran da ruwa ya tsaya.
Ina.
Wallahi lokaci na yi kawai ba ruwansa da lema, bai san ma Allah ya taɓa yin wata lema ba. Bushewa zai sun mame ya ji alahu hudaman har ma mai da shi diddiga ya riɓe. Sai ce inna fi zalika, idan aya kake nema a matsayinka na mai hankali, a cikin hakan la zikira liulil albabi, akwai tunatarwa ga masu hankali. To idan mutum bai lura da wannan ba, sunan shi mai kenan akasi bai da hankali kenan. To wace aya zaka nema da tafi wannan? Saboda haka ya al'umma, ba a kaiwa inda ake so sai an yi haƙuri akan littafin Allah. Duk ko duniya ma baka duba ka gani, yanzu wani kila ya shekara 20 yana sana'a Ƙofar Wambai, amma ba 20,000 ko ya gani? Saboda haka ba ko ya gani dogo? Shekara nawa ma ba 20,000, amma an daina zuwa nema? Kuma haƙurin ne yasa yau za a je ba a samu ba, jibi ba a samu ba, gata ya koma. To yanzu dan Allah, dan an zage ka kan Qur'ani sai ka kasa haƙuri? Saboda haka ba a kaiwa aljanna sai an yi haƙuri, kamar yadda manzon Allah ya haƙuri. Maguzawa da zage shi mahaukaci ne, shi matsafi ne, shi mara mutunci ne, haka suka ƙare a banza. Manzon Allah kuma ya kai inda Allah yake so ya kai.
Dole.
Kai ma haka za ka yi ta haƙuri, kar ka damu da zagi. Allah ne ya sa ka aikin nan, amma neman kuɗi matarka da 'ya'yanka ne suka sa ka dole he ka yi. Kuma amma baka haƙura baka ce kai bala'in na ya ishe ni, kin ji ko ki mutu ko ki rai na daina. Yawan za ka yi ka ja baƙin kai mata ruwan baƙin ka gani za ta yi, dan ba ga baƙin rashin mutunci ba. Sai ka ja baƙin ka kawo shinkafa, duk bala'in ka. To kuma ka yi haƙuri da wannan, to ina da littafin Allah kuma. Saboda haka kawai ba yadda za a yi ka ce ga abin da Allah ya ce ba a zage ka ba, ba a yi ma ƙarya ba, amma abin da ya kamata ka dage, ƙoƙarin ka na yau ya fi na jiya, shirin ka na gobe kan Qur'ani ya fi na yau. Wannan shine haka manzon Allah ya tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ورب نجني وأهلي مما يعملون. رب نجني من القوم الظالمين. To Malam Hashimu wannan mai inji mai niƙa ko mahaifiyarsa Allah subhanahu wataala ya yi mata rasuwa. Ga wanda bai sani ba sai in sun haɗu ya masa ta'aziyya ko ya je gidansu. Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta albarkacin Alƙur'ani. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. ربنا انك من تدخل النار فقد أخزيته وما الظالمين من أنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.